Saƙonnin ku al'umma sun iso wajena, shawarwarin ku a gare ni sun yi rana. Tokar da ku damu za ku iske lokacina, rayuwa sanda wannan za ya tafi wani ke shigowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Sanin da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda na yi muku alƙawarin cewa insha Allah tambayoyin da kuka yi da kuma tsokacin da kuka yi dangane da littafin da muka kammala karantawa na Ruguntsumi, wanda Firdausu Musa, wacce aka fi sani da Freedom, ta wallafa. To, ta saurari saƙonnin naku, inda ita ma ta yi tsokaci ga wasu daga cikin tambayoyin da aka yi mata. Hausawa na cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, don haka ga Freedom da bakinta.
Assalamu alaikum, Sister Zainab, ya iyali, ya jama'a. Na saurari program ɗin ku, gaskiya program ɗin wallahi yayi yana kika san gidan television, menene dai abubuwan dai sun yi, wallahi sun ƙayatar da ni sosai wallahi. Kun yi ƙoƙari, Allah ya ƙara mutane, Allah ya kawo jama'a, gaskiya abin yayi kyau. Na ji addu'o'i kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, tunda sallaki ne aka mun wa'annan addu'o'i. Ke ma Allah ya biya miki buƙatunki na alkhairi. Na ji masu complain na cewa Anta Hauwa bai kamata ta ƙare a haka ba. To ni a nawa fahimtar kuma a nawa ganin, gurɓacewar rayuwa ta wuce ka tashi a banza, ka yi rayuwarka a banza, kana tunanin zaka samu abin duniya, kuma ka tashi babu wan babu ƙanin, sai cutar da ka san ma kanka. Tukunna ma ka haifi yaro sikila, sikilan ma mara uba, shege kenan, duniya ta riga ta sani. To ina ganin kamar babu wannan abin da yafi wannan ƙasƙanci da wulaƙanta. Sannan kuma abu na biyu, kin ga yawo fa, ka tafi siyar da maganin mata a Lagos, haba wallahi wannan shine ƙarshen ƙasƙanci ne a nawa ganin, saboda zaka koma rayuwa ne kamar kare, ci da sha ma sai ya gagare ka, gurin kwana ma a wahalce dai zaka yi rayuwanka ka ƙare ta a can gurin. Sai kuma na ji menene yau suna magana akan cewa Abi bai kamata ya mutu ba, ya kamata ya rayu. To ni a nawa tunanin, idan har ya rayu, Hauwa ba za ta taɓa gane kuranta ba, saboda a matsayin Ummi da aka saka ta na cewa mai haƙuri, mai jajircewa, mai kau da kai, ba za ta taɓa yarda abin ya saki Hauwan ba ko ya rabu da ita. Duk yadda za ta lallaɓa abin cewa su zauna tare, in dai har ana so ta zama jajirtacce kamar yadda aka tsara a gurin, saboda kin ga za ta soma dan uwanta ne abin da take soma kanta. Kin ga ba za ta taɓa yadda cewa ya rabu da ita ba. Sannan kuma in har Abbi zai rayu, to tabbas Ummi ma za ta iya kwasar HIV wata rana, saboda kin ga da Abbin da Anta Hauwar ba a da tabbacin cewa shi Abbin bai da ita, in dai har kuwa za a yi mu'amalar aure tsakanin mace da namiji. Sannan kuma kin ga in ya zauna kenan za su ci gaba da rayuwa ne babu wani dangantakar aure da zai ƙara shiga tsakanin Ummin da Abbin idan har ba za ta kwasa ba. Kin ga ma ba zai tafi ba tunda suna ƙaunar junansu. Sannan kuma kin ga za a ƙaƙaba ma Ummi wani abu ne ma wanda ma ba zai ma yiwu ba, ni a nawa ganin. Sannan kuma na ji Abdulrazak yana maganar cewa wai ko na zauna gidan cikin maguzawa ne na san al'adunsu. To sister, in za ka yi rubutu ba dole ka bincika ba? Dole ka shiga ciki ka bincika ka san me za ka ɗauka.
To mai sauraro, ka dai ji abin da mawallafiyar wannan littafi na Ruguntsumi ta faɗa, wato Firdausu Musa Freedom. Da fatan na cika muku alƙawari. Mu kasance da ku a cikin wani ƙayataccen littafin namu na gaba mai suna Ƙungiyar Asiri, wanda Halimatu Sadiya Muhammad Lima ta wallafa, wadda ita ma ɗaya ce daga cikin zakakuran mawallafa littafin Hausa na soyayya masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Ko dai ku biyo mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna Ƙungiyar Asiri, domin jin wani irin darasi Lima ke son isarwa ga al'umma baki ɗaya. Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun jame a cikin shirin. Ma'assalam.
Masoya, ba za na manta da ku ba, kuna nunan ƙauna ba da wai ba. Ku ɗau haƙuri zai zan muku riba. Idan Allah ya ce zan yi to ba